أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiyar mu ya Ubangiji duk inda suke, Ubangiji Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu daga ɗaya daga cikin wa'innan lambobin WhatsApp ko kira, wato 08038957488, 08038957488, ko ku tuntuɓe mu ta wannan lambar. Ita ma za a iya kira, za a iya mana magana ta WhatsApp, wato 09062176153, 09062176153, ko kuma ku zo kai tsaye. Muna nan Najeriya, Kano State, Tarauni Local Government, kasuwar Tarauni Market. Idan ta jikin gidan Bello Mai ma za ku biyo, ko za ka biyo, ko za ki biyo, idan an miƙo titin straight za a tarar da Laila Store. In an gota Laila Store akwai wasu masu doya, dankali. Insha Allah aka zo nan aka kira number waya, za a zo a tarbe ka, a karɓe ka, a saurari bayananka, matsalar da abin da ka zo da shi, insha Allah za a warware maka, ko shawara ko kuma magani. Idan kuma ta Maiduguri ka biyo, shi ma nan insha Allah ka shigo ciki za ka tarar da wata ƙatuwar plaza, Hamisu Abba Sumaila. To in ka gota ta akwai wani Marsa Store, kana wuce wannan jikin Marsa Store a nan ginin mu yake, sunan tamu plaza Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, ku mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryen mu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa min kulli da'in lasam. Yan uwa masu albarka, wancan sati mun yi magana akan magungunan da za a haɗa domin kawar da matsalolin cutuka azzakari wanda istimna'i ke haddasa da sauran matsaloli da suka shafi azzakari. A wannan sati, kamar yadda ni bayani a wancan satin cewa insha Allah wannan sati zai magana akan hawan jini. Yau in Allah yadda zai magana akan hawan jini a wannan mako. Mako na gaba kuma insha Allah zan yi bayani akan abubuwan da za a nema a haɗa ga wanda Allah subhanahu ta'ala ya jarrabe shi da wannan matsala ta hawan jini, namiji ko mace, babba ko matashi. Yan uwa masu albarka, asbab, wai meye dalilan da suke haddasa hawan jini? Wato asbab wa a'rad irtifa'i daqat, wato wa'anne dalilai ne ko kuma wa'anne abubuwa ne suke bijiro mai hawan jini? يعد ارتفاع ضغط الدم من الأمراض المزمنة التي انتشرت على نطاق واسع في الآونة الأخيرة. Wato ana lissafa cewa yawa-yawan cutukan zamani da suke dama al'umma ga duniya ga baki ɗaya, wato shine hawan jini. Wa min ahammul asbab irtifa'i ضغط الدم wa abrazaha ma yali. Wato yana daga cikin muhimman dalilan da suke haddasa hawan jini ƙarara a zahirance kamar haka. Na farko akwai awamil warithiyya, kamar abin da ya shafi aikin gado, bi ma'ana shi hawan jini ana gadarsa ta uwa ko ta uba ko ta tsatso kakanni. Sai na biyu, ziyaratul wazani wa tarakumud duhuni bil jism, wato kitse idan yayi yawa shi ma yana haddasa wannan cuta ta hawan jini. Ya tasabbabu fi isabati ma'al taqaddum, wato yana sa jinin mutum ya hau. Sai na uku, tanawulu kimiyatin kabir min amla, wato yawancin gishiri shi ma yana haddasa matsalar hawan jini. Sai na huɗu, adatu ma yusabu kibar sinni bi daqatil murtafi'i muqaranati min asghar minhum fi sinni, wato manyan mutane daga shekara 50, 60, 40, 60, 50, 70 suna da yawa, da yawansu ana samu suna ɗauke da hawan jini ƙasa da waɗanda suke masu ƙasa da wannan shekarun nasu. Sai na biyar, ta'arrudu ila daqat hayat fi tawattur wallati ka tasafi isratin bi daqat murtafi, wato yawan ɓacin rai Ko da yaushe da tunani yana kawo mutum ya samu wata matsala ta hawan jini. Sai qad yakunu irtifa'i daqat dam bi sababi isabati bi ahli amrad, wato hawan jini yakan iya faruwa a wajen mutum yayin da ya samu wata matsala ta abin da ya shafi koda ko kuma hanta. Sai na bakwai, wato alhamdu yu'tabaru ahad al-asbab irtifa'i daqat dam lin nisa, wato matan da suke da ciki da yawan tunani da kuma rashin kula sosai, shi ma yana haddasa mai mace ka ganta ta haihu ko kuma kafin ma ta haihu ta kamu da hawan jini. Allah ya kiyaye. Na'am. Sai na takwas, irtifa'i mustawar cholesterol bidami, wato yawan hauhawar wato kitse a tattare da mutum, shi ma yana haddasa wato hawan jini. Sai kuma aradu irtifa'i daqat dam, wato abubuwan da suke bujurowa mai hawan jini. Na farko akwai shu'uru bisida'i shadid khasatan fi mantaqati akhir ra's min nahiyati raqaba, wato mutum ya riƙa jin yawan tsananin ciwon kai mai zafi mai naci, ka ɗauka typhoid ne. Ɗan uwa, kaka sha maganin typhoid, ka fara zuwa asibiti a ga menene, ko ‘yar uwa, musamman a ƙarshen kan mutum wajen kusa da ƙeyar mutum ya riƙa jin wannan ciwon. Sai na biyu, shu'uru bi duhuna shadida wa adami intiras bil harka, kaga mutum baya iya motsa jikinsa yadda ya kamata. Sai na uku, alamun shadidi fi mantaqatir raqaba, ya ji tsananin zafi kamar an ɗora masa garwashi a gefen ƙeyarsa. Sai na huɗu, da yiqut tanaffus, wato kunci ko kuma rashin samun iskar da za ta riƙa fita daga wannan, wato ana ce shi oxygen, wanda ba zai iya fitar da wannan numfashin nasa yadda ya kamata, yadda kowa ke fitarwa ba. Sai na biyar, kad ya ta'arrada maridu irtifa'i daqat damu murtafi'un ila nazif min al-anf, wato wani lokacin mara lafiya alamu da za su iya bujiro masa shine mutum ya ga jini yana fita ta hancinsa kamar haɓo. Sai kuma matsala a arad irtifa'i daqat damu al-asbi, wato wasu alamomi da suke iya bujirowa mai hawan jini su ne kamar na farko akwai alamun mutakarrar rasi, mutum ya rinka yawaita ciwon kai ba sauƙi. Sai na biyu, shu'uru bidukhun wa faqdan wa'i, ya zamanto cewa ya rasa wani nauyi nasa ko kuma ya rasa wani abu wanda ya kamata a ce kowane ɗan adam yana da shi, to shi kuma ya rasa shi. Sai kuma na uku, shu'ur bil gafiyan, ya zamanto cewa yana yawan kamar abin da ya shafi ko ɓacin rai ko kuma wasu abubuwa wanda za su riƙa tayar masa da menene hankali da sauransu. Sai na huɗu, khumulu wal kasli wa shu'ur bit ta'ab, mutum ya riƙa jin yin kasala da kuma yawan jin me kullum a gajiye yake kamar wanda ya aiki, kamar wanda ya wuni yana aiki. Sai na biyar, adam iltizamin nafsi wa shu'ur bil qalb wa tazun wal waqti, kaga mutum ya tsawon lokaci yana tattare da rashin samun iska a tattare da wato wannan lumfashinsa. Sai na shida, wato daninul uzun, wato mutum ya zamanto a cikin kunnen sai ya ji an yi wani abu dim haka ba daɗi. Sai na bakwai, isabatu bin ra'asha fi adlat jism, mutum ya ji gaɓoɓinsa duk sun riga sun cika ko kuma wata gaɓa kaga kawai ba ta aiki. Sai na takwas, ziyaratu sur'atu darabatul qalbi al ma'adad tabi'i, ya zamanto cewa alama ta takwas, wato mutum ya ji bugawar zuciya tana daɗuwa sosai, kamar kaga ya kamata a ce tsarin buga zuciya tasa ta yi daidai ta sauran mutanen da suke ba su da matsalar hawan jini, kaga ko da yaushe buga zuciya bat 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 bat. To kaga wannan ita ma wata alama ce ta mene mutum na ɗauke da wannan matsala ta hawan jini. Sai na tara, tashushin ru'ya wa hazihi ta'thir irtifa' daqat dam ala usbat al-basari, wato mutum ya ji yana kamar mafarkin wasu abubuwa wanda na tsoro haka da sauransu. To shi ma wannan duk alama ce ta cewa mutum na ɗauke da wannan matsala ta hawan jini. Sai kuma na 10, adamul qudratu ala tanaffus bi shakal talabi, rashin samun dama wato yin numfashi Kamar yadda yake a tsare, yadda kowane adam Allah ya riga ya halicce shi da wannan. Sai kuma asbabu irtifa'i daghat dam inda shabab, wato akwai wasu dalilai da suke haddasa, wato ko suke faruwa ga matasanmu, wato maza da mata, waɗanda wasu ya kamata a ce an yi bayani akan, saboda yawa matasanmu suna cikin haɗari amma ban sani ba. Da haka sai na ga cewa ya dace na yi bayani akan abin da ya shafi wannan matsala. Yan uwa, kafin mu ci gaba da cikin wannan shiri, da Allah a muna subscribing, a mana liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa min kulli da'in illa sam. Yan uwa, kuna tare da Shafi'u Sani Garba. Dalilai za mu dawo cikin shirin, dalilan da suke nuna ko suke faruwa a wajen mai matasanmu. Na farko akwai amil warithi, kamar yadda bayani a baya, wato hawan jini ana gadarsa. Sai kuma na biyu shine akwai itimalin nizamin giza'i gairu sahihi. Akwai wanda za ga matasanmu sun dogara da ci ma ci haka, to shi ma wannan in ba ka tsara kanka ba, to kana dab da iya kamuwa da wannan matsala ta hawan jini. Sai kuma na uku, wato adamin intizam fi marasat riyadiyya bi shakal dauri, wato mutum ya zamanto cewa ba a ce motsa jiki yana da kyau, to amma ka je ka samu likita, domin akwai waɗanda sun ƙware akan wannan kuma ana koyar da shi. Ka je ka nemi shawarar su, sai su ɗora ka akan abin da za ka yi na motsa jiki. Sai kuma na biyar, tanawul amla bi shakal kabir. Haɗari ne yawan cin gishiri barkatai, shi ma yana haddasa wannan hawan jini. Sai na shida, tanawul hububin mukhaddara bi anwa'iha, wato shaye-shayen da yanzu matasan mu, faqalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen mu yanzu, matasan mu sun dukufa, maza da mata, wajen harkar shaye-shaye, ko syrup ne ko ƙwaya ne da sauransu. Allah ya kiyaye. Da haka wannan duk mutumin da yake wannan gaskiya yana dab da iya kamuwa da hawan jini. Sai na bakwai, ziyaratul wazani, wato ga mutum ya ƙara ƙiba da sauransu. Za a ga wasu suna shan ƙwaya shaka fashe ko ƙwayar da za ta sa su fari da sauransu, especially mata. Da haka gaskiya a kula sosai. Sai na takwas, isabatu bidarabati jihazil asbi markazi. Kaga mutum ya ƙara samun wani linki na wasu matsaloli ko cutuka abin da suka shafi wato ko da ko hantarsa, Allah ya kiyaye. Sai na tara, tanawul adawiyyati tahtawi ala kuruzdin, wato ga mutum yana shaye-shayen magunguna barkatai, shi kansa bai san yana da illa a tattare da shi ko baya da illa ba. Sai kuma takasim, kuma yana da kashe-kashe, to shi kansa hawan jini yana da kashe-kashe, wato ta yanqasimu irtifa'i daqat dami fi naw'i ila naw'i. Wato hawan jini, likitocin duniya America, likitocin duniya wato Mutahida al-Amerikiya sun kassama, wato sun kassama shi zuwa kaso biyu. Akwai irtifa'i daqat damul ula, akwai state 1, wato wanda 95% min al-ashkhas al-musabin bi daqat dami, wato kaso 95 cikin 100 suna ɗauke da na mutane suna ɗauke da hawan jini. Sai na biyu, irtifa'i daqat damu sanawi, akwai kuma da state 2, wato kaso 5 cikin 100 ne suke ba su da wannan matsala ta hawan jini. Sai za mu ɗauki rakami na farko, wato lamba ta farko, wato irtifa da damul ula, wato state 1. Ala ragami al-bahth مكثفة على مدى العقول العديدة من لا تزال مسببات ارتفاع ضغط الدم الأولى غير معروفة، لكن ترتبط الآليات عديدة بالتحكم في ضغط الدم. Wato mafi kwaɗayi kuma mafi dacewa akan waɗannan, wato akwai wasu abubuwa da suke nannaɗe da za mu karanta nan gaba. Na farko akwai awamil warithiya, akwai hawan jinin da ake gadonsa. Sai kuma na biyu akwai nizamin giza'i, rashin tsara cima ta mutum. Sai na uku, ziyaratu tanawul mil, wato yawan cin gishiri, shi ma yana kawo. Sai na huɗu, wato shekuka, wato idan mutum ya riga ya kai shekara 50, 60, 70, to gaskiya dole sai ya kula da jikinsa, hatta cimar sai ya san wacce zai ci, wacce zai ci ba zai ci ba. Sai na abin da ya shafi alamatu arad irtifa da gadar, wato alamar wannan shine alamomi na wannan state 1 ɗin, wato sada, mutum ya dinga yawan ciwon kai.
Sai dayiqu fi tanaffus, ya zamanto baya iya jan lumfashinsa yadda ya kamata. Sai na uku, nazif fil anf, wato ya riƙa zubar da jini a hancinsa. Sai kuma step 2, wato irtifa damm sanawi, wato na biyu kenan, wato yumkin an yatasabbabu adadin min al-halat al-maradiyya ukhra, wato zai iya yiwuwa dalili ne da yake haddasa wasu wani lokaci, wato wasu cutuka na daban, fi irtifa'i damm sanawi, wato wajen ɗaga hawan jinin mutum. Wa yashtamilu dhalika ma yali, abubuwan da suka tattaro kamar akwai ittirabatul kulli, wato matsalolin ƙoda, ita ma tana kawo wannan. Za ku ga duk yawanci mai hawan jini ba za ka rasa shi da ciwon siga ba, ba za ka rasa shi da ciwon ƙoda ba, ba za ka rasa shi da ciwon zuciya, ba za ka rasa shi da ciwon hanta ba. Allah ya kiyaye. Sai na biyu, ittirabatul duhun misal tadayyuqul abhar, wato za ka iya samun wani a ko da yaushe yana da matsaloli a tattare da zuciyarsa ko kuma abin da ya shafi wato ƙodarsa, kamar yadda muka bayani baya kaɗan. Sai abin da ya shafi mukhaddarat misal kuhul wal kunun, wato yawan shaye-shayen ƙwayoyi, su irin magungunan na tari da matasanmu suka ɗauke su a matsayin kamar kayayyaki ne na wato na jin daɗi da sauransu, to suna da illa sosai, 'yan uwa, sai an kula. Sai wa min alamati wa a'rad irtifa' daghat dam sanawi, wato yana daga alamomi da kuma abubuwan da suke bijiro mai wannan matsala ta hawan jini, wato step 2 kenan. Na farko akwai as-sida. Na'am. Sai na biyu akwai tasaru'u daqa'iqil qalbi, yawan bugawar zuciya, ga mutum zuciya tana bat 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 bat, ita ma wannan abubuwa ne, alama ce take nuna cewa mutum yana ɗauke da hawan jini, ya gaggauta tafiya asibiti ya ga likita. Sai kuma wato na uku, dayiqu fi tanaffus, mutum ya zamanto baya iya jan numfashi yadda ya kamata, numfashinsa yana yi yana ɗaukewa. Sai na huɗu, tasarrubul bauli, wato ya ga mutum yana yawan fitsari. Yawwa, shi yasa na gaya muku hawan jini yana da alaƙa da ciwon siga. Zai wahala a ga mutum yana da hawan jini a ce baya da ciwon siga ko ya yake. Sai dai kaɗan ana samun inda iya hawan jini ne ba ciwon siga. To Allah dai ya ba mu lafiya gabaki ɗaya. Sai na biyar, alamun sadr, yawan ciwon ƙirji, mutum ya ɗauka ulcer ce, kuma nan ko na hawan jini ne, ya ta shan maganin ulcer da sauransu, ya gwada wancan, ya gwada wancan, ya gwada wancan, sai da sauransu. To gaskiya duk wannan ba shi ba ne, mutum kai tsaye ya tafi asibiti. Sai na bakwai, tagayyuratu basariya, ga mutum idonsa yana caccanzawa. Sai damu fil bauli, kaga mutum in zai yi fitsari, fitsari yana zo masa da jini. Sai abin da ya shafi, 'yan uwa masu albarka, kimiyya, ta ya wani irin abu ne ya kamata mutum ya yi amfani da shi yayin da zai ci abinci ko zai yi girki. Ma hiya kimiyatul milh allati yajibu an ta'kulaha? Me kimar wato gishirin da ya kamata mutum ya yi amfani da shi yayin da zai ci abinci? Wafqan li irshadati sihhiyya rasmiyya fi mamlakatil muttahida, wato ya yi daidai da abin da wato Amerika, likitocin Amerika suka yi nuni akan cewa ya kamata mutum ya tsaya ya yi tunani ko kuma ya tsaya ya tsari akan abin da zai yi amfani da shi dangane da lafiyarsa. Shine yajibu ala alla ya'kul baliguna aksar min 6 gram min al-milh yawmiyan. Kar mutum ya ci sama da balagagge, wato saurayi namiji kar ya ci sama, ko budurwa kar ya ci sama da, an gane, sama da kilogiram wato 6 na gishiri a rana, wato shine 4.2 gram sodium, ai nahwa mil'aqatis saghira wahida, misalin kwatankwacin ƙaramin cokali ɗaya ya ishi mutum a rana. 'Yan uwa masu albarka, wannan shine dai a taƙaice abin da ya kamata mu yi bayani akan abin da ya shafi wato matsalar, dalilai da abubuwan da suke bijirwa mai hawan jini. Insha Allah sati mai zuwa, 'yan uwa masu albarka, zan yi bayani, zan kawo wasfa, wato abubuwa almukawwanat, abubuwan da mutum zai nema ya haɗa da kansa abin da ya shafi matsalar hawan jini. Insha Allah kowace irin matsala ce ta hawan jini. Idan kuma kana so a haɗe, shi ma akwai shi a haɗe, za mu iya baka a farashi mai sauƙi, in sara za ka yi, in kuma amfani za ka yi da shi, duk za a iya insha Allah.
Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe muna tallata muku wannan wato magani namu mai albarka, wato na abin da ya shafi maganin ƙarfin maza, wato saurin kawowa da wuri, da dai wasu duk wata matsala da mai